Profesa yana magana game da saduwa. Ita mace fa, duk wani abu na duniya bai kai saduwa a wurinta ba. A aure ba, duk wani abu, abu biyu take so: a yaba mata, a ziga ta, a koɗa ta, a sadu da ita. Kuma rashin saduwan nan yana taɓa ƙwaƙwalwarsu, yana taɓa tunaninsu, yana taɓa ɗabi'arsu, kuma yana sa su ciwo wanda sai a musu operation, ciwon mara, saboda maniyin sun fi maza sha'awa. Wani lokaci idan maniyinsu ya zo ya makale musu a mara, sai an musu operation. Shi sa za ga wani lokaci mata ga sai dinga abubuwa kamar hauka. Ba hauka ba ne, motsuwa ce. Ta ga idan ta kusa haila, sha'awarta tana da ƙarfi. Idan ta gama haila, sha'awarta tana da ƙarfi. Wani lokaci ma idan tana haila, kuma idan ta haihu za ta ƙara sha'awa. Da ka wajibi ne mutane ku zama kun yi ƙoƙari wajen ku kula da wannan abin da farfesa ya faɗa, saboda yanayi na abin nan. Sannan.